Julai shekarar 1954, a tashar jirgin saman birnin Haneda da ke ƙasar Japan, wani mutumi ya bayyana da wani al'amari mai tsananin kulle kai. Mutumin dai farin fata ne mai ɗauke da baƙin gashi da kuma gemu. Ɗimuwar ta fara ne a lokacin da wannan mutumi ya gabatar da takardun shi na tafiye-tafiye, wato fasfo. Takardun nashi sun nuna cewa yana daga wata ƙasa ce mai suna Taured, wacce ƙasa ce da babu ita a duniyar nan tamu baki ɗaya. Abin mamakin ku, fasfon nashi ba jebo ba ce, ma'ana tana ɗauke da duk wata shika-shikai na ingantacciyar fasfo. Ma'aikatan tashar jirgin sama sun cika da tsananin mamaki da al'ajabi yadda suka ɗauko map ɗin duniya baki ɗaya suka kawo mishi domin ya nuna daidai inda wannan ƙasa mai suna Taured take. Ya nuna wani guri da ke tsakanin ƙasar Faransa da Spain, yadda ya ce a nan ƙasar Taured take, kuma ya ce ƙasa ce da ta shafa dubbannin shekaru mutane na rayuwa a cikinta. Daga nan ne ya ciro kuɗaɗen wannan ƙasa ya gwada musu, kuma waɗannan kuɗaɗe su ma suna da duk wata shika-shikai na ingantacciyar kuɗi. Kan ma'aikatan ya ƙara kullewa, kuma daga nan ne suka sanar da gwamnatin ƙasar Japan abin da ke faruwa. An killace wata ɗaki guda yadda aka ajiye wannan mutumi, sannan aka ajiye jami'ai guda biyu a bakin ƙofa masu tsaron shi. Amma sai dai bayan wani lokaci da aka shiga ɗakin domin masa wasu tambayoyi, sai aka tarar da ɗakin babu kowa, babu shi. Kuma jami'an sun tabbatar da cewa ba su ga wani ya fito daga wannan ɗakin ba, kuma sannan wannan ɗaki ɗaki ce da babu window, bare a ce ya ɓalla window ya fita. Abin al'ajabin kuwa shine har takardun shi da kayayyakin shi da ake bincike a kansu a babban ofishin jami'an tsaro duk sun ɓace, babu su. Kuma har yau babu wanda ya sake gani ko ji daga wannan mutumi ɗan ƙasar Taured.